Hukuncin nuna murna a lokacin bukukuwan kafirai ko kuma tarayya da su a cikin abin da ya shafi farin cikinsu ko kuma abubuwan damuwarsu. ‘Yan uwa musulmi, idan an ka ce ihtifa, kalma ihtifa, abinda malaman larabci suka ce tana nufin kulawa da abu. Mutum ya kula da abu ya kai matuƙa wurin girmama abun da kuma ba shi kulawa, shi ake ce ma ihtifa, wanda Allah maɗaukakin sarki ya hakaito muna magana Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam lokacin da yake cewa lallai ubangijinsa ya kasance mai kulawa da shi, mai tattalin shi. To abin da ake ce mai ihtifa shine kulawa da kuma nuna farin ciki akan abu. To yi wa musulmi, menene mahimmancin kulawa game da abin da ya shafi bukukuwan kafirai, ba su kulawa? ‘Yan uwa musulmi, yana cikin abun da ƙiyayya da kafirai ta ƙunsa shine ƙyamar bukukuwansu, wanda mun sani addininmu na musulunci ya ƙunshi nuna ƙiyayya da gaba da kafirai. To yana cikin abun da ke nuna cewa mutum musulmi ne na ƙwarai shine ƙaurace ma dukkan wata alama ta kafirai, Yahudawa ne ko Nasara ne ko kuma Maguzawa ne, sannan kuma da kauce ma duk wani tsarin su na ibada, shi ake ce matuqusihim, duk wani tsarin da suke akan shi na ibada, to yana wajaba ga mutum musulmi ya ƙaurace mashi. Abin da ya shafi wurin da suke ibada ne ko kuma wani lokaci ne da suke bauta, wajibi ne ga mutum musulmi ya ƙaurace ma wannan wurin da suke bauta. Kuma haka ma duk ranar da ya san suna bata kulawa ta musamman, kamar ranar da za a zo a ce ranar Christmas, ita ma rana ce wadda arna suna bata kulawa, suna ganin ita ce rana wadda aka yi Annabi Isa. To saboda haka suna wannan buki ko suna raya wannan rana wajen bukukuwa da shagulgula kan cewa wannan rana ce ta musamman a wurinsu. Don haka Manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana mu yin duk kulawa da duk wata rana wadda aka samu Yahudawa ko Nasara ko mushrikai suna kulawa a kanta. An samu wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masa fatawa, yake cewa yayi alwashi a tun lokacin jahiliya zai je wani waje ya yanka raƙumi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi fatawa akan wannan fatawar da ya masa, yake ce mai, cin wannan wurin da zaka je ka yanka raƙumi, shin Yahudawa ko Nasara ko mushrikai suna zuwa su yi wata ibada wurin ko su yi wani yanka a wurin? Yace a ba su yanke yanke, ba su komi a wurin. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi kan cewa ya je ya cika alwashinsa, domin babu cika alwashi a cikin saba ma Allah. Kenan da wurin nan mushrikai suna yanke yanke ko suna wata bauta da cikin baututtukan su, to baya kamata ga musulmi ya je wata ibada a wurin. ‘Yan uwa musulmi, malamai suka ce ƙarƙashin wannan hadisi baya halatta ga mutum musulmi ya je ya yanka a wani waje da ake yankan da ba na Allah ba, ko ya je ya yi bauta a wani waje da ake bautan wani Allah, ko kuma ya raya wata rana daga cikin ranakun da mushrikai suke girmamawa, domin yin hakan kwaikwayo ne da Yahudawa, kwaikwayo ne da mushrikai, kuma babban hanya ce da za ta kai mutum zuwa ga shirka da Allah. ‘Yan uwa musulmi, baya halatta ga mutum musulmi ya raya wata rana daga cikin ranakun da mushrikai suke girmamawa. Ranar farkon shekara ce ko kuma ranar haihuwar Annabi Isa ce da suke cewa, suke ƙarya suke cewa ranar an kai Annabi Isa, ko kuma wata daga cikin ranaku. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa baya halatta gare mu mu musulmi mu yi daidaito da arna ko mu yi tarayya da su a cikin al'amuransu, musamman game da abin da ya shafi idinsu ta huskoki guda biyu. Ya ce domin mi? Domin idan muka ce mu yi tarayya da Yahudawa ko Nasara ko masu kama da su a cikin wani abu na bautarsu, to mun kawo wani abu a cikin addinin mu wanda babu shi. Sannan mun yi wata al'ada wadda magabatan mu ba su a kanta, sai zama an samu ɓanna ta mene ta daidaito da su. Sannan rabuwa da su idan suna wani abu wanda ba daidai ba, to akwai maslaha ta saba musu, domin addinin mu ya ginu akan saba mai Yahudawa.
Mun sani Manzo sallallahu alaihi wasallam haka ya rayu. Duk wani abu da Yahudawa suke a kansa ko Nasara, yana ƙoƙarin sai ya raba mu da shi. Ta kai Manzo sallallahu alaihi wasallam, mun san azumin Ashura da Tasu'a suna yin shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a dinga yin Litinin, a dinga yin 9 ga wata da 10 ga wata don a saba musu. Sannan mace ta kasance suna kyamata a lokacin haila, ba su tarayya da ita, ba su game jiki da ita. Amma Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi haɗuwa a gama jiki da ita, amma kuma kada a sadu da ita. Domin mi? Domin a saba musu. Har sun ya kai suna cewa shi wannan mutumin Manzo sallallahu alaihi wasallam babu wani abu da zai bar mu sai ya saba muna akan shi. Ilalle Manzo sallallahu alaihi wasallam haka yake, haka ya ɗabi'antar da sahabbansa cewa duk wani abu da Yahudawa suke a kansa, to yana ƙoƙarin ko Nasara ya rabu da shi, ya raba sahabbansa da shi. Kuma sahabbai haka suka rayu. Sannan Qur'ani ya zo da littafin Allah Maɗaukakin Sarki yana shaida ga muminai cewa ba sa tarayya ko idan suka wuce a inda ake saba ma Allah ko ake wa'annan bukukuwan, to suna wucewa da sauri, ba sa tsayawa su saurara ko su kalla, balle a samu wani mutum musulmi a lokacin da wa'annan suke wa'annan abubuwa nasu yana ɗaukar neck out ko kuma wani abu mai kama da haka, yana bubbugawa, yana tarayya da su game da nuna cewa ai wannan wata rana ce ta musamman. Bai halatta ga musulmi yayi wannan. Mun sani Manzo sallallahu alaihi wasallam ya je Madina, ya samu sahabbai ko ya samu Yahudawa da Nasara suna girmama wasu ranaku guda biyu. Sai Manzo Allah ya tambayi a ranar da ya ga ana ta shagulgula, ya ce, "Me ke faruwa ne? Na ga yau ana ta kai kawo." Sai suka ce mashi, ai wannan wata rana ce wadda aka kasance ana girmamawa tun a jahiliya. Manzo Allah ya ce, to ko kusa babu ku babu wannan ranar, domin Allah ya canza maku wasu ranaku da wa'annan ranaku na wa'annan mutanen, ku rabu da su. Allah ya canza maku ranar sallar layya da kuma ranar idin azumi. Saboda haka yan uwa musulmi, baya halatta ga mutum musulmi ya gwada wani farin cikinsa ko wani alama ta nuna cewa lallai wannan rana ce ta musamman. Abin da ya kamata ga musulmi, ya yi ƙoƙari kawai ya nisanci wa'annan abubuwan. Domin abu na ƙarshe, ya malamai suna cewa lallai baya halatta ko da ta'aziyya ko kuma wani abu na farin ciki mai da ba musulmi ba. Baya halatta ga mutum musulmi ya masu murna ko kuma ya masu ta'aziyya, kamar yadda mafi yawancin malamai suka tafi akan wannan cewa baya halatta. Domin mi? Domin yin hakan yana sanya soyayya. Wannan abin da kan mawa zai ji yana son ka, kai ma sannu sannu yau da gobe sai ka ji kana son shi, sai ya dinga mayan maka da buki, sai ya zama an samu soyayya da kuma ƙaunar juna. Saboda haka baya halatta. Har Ibnu Hajar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ruwaito ko ya hakaito maganar Abi Hafs daga cikin manyan manyan malaman Hanafiya, yake cewa duk wanda ya kuskura a ranar da Yahudawa ko Nasara ko masu kama da su ya je ya kai masu kyautar kwai, ya ba su kwai kyauta, ya kai shi ga mushriki, to lallai ya kafirce ma Allah, abun ya kafirce ma Allah. Duk wanda ya kuskure ya ɗauki kwai ko kuma wani abu mai kama da haka, gift, ya ce bari in je in kai ma mai gidana ko wani mutum cewa yau tun da rana ce ta Christmas ko rana ce ta New Year da Yahudawa ko Nasara suke girmamawa, ya je ya kai masa wannan abun, Abi Hafs ke cewa lalle duk wanda ya haka to ya kafirce ma Allah. Kenan wannan abu abu ne mai haɗari, ko malamai sun tafi akan cewa lalle baya halatta ka je ka kai masu wata kyauta ko kuma ka sayan masu ma da wani abu wanda zai taimaka masu, kamar yadda zaka wani ya je kaji, wani ya sayar da kayan miya, wani ya wasu abubuwa da suke nuna cewa taimako ne gare su ko nuna wani shiri ne irin yadda muke yi a sallah. Yan uwa musulmi, baya halatta irin waɗannan abubuwa. Ya kamata musulmai lalle su kula, domin su kula da addinin su, tsira da shi, domin addinin su shine babban mafita, shine jagoran su da za su samu jin daɗin duniya kuma su samu jin daɗin lahira. Mai son jin daɗin duniya da lahira to ya bi Allah, ya bi manzon Allah. Duk wanda ya bi Allah, ya bi manzon Allah, to ya samu dacewa. Wannan nasiha ce ga duk wanda ya imani da Allah, ya imani da manzon Allah, kuma ya imani da cewa addinin musulunci shine addinin shi. Wa qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum.